Jiya cikin yardar Ubangiji Subhanahu wata'ala mun kwana akan aya ta 37 ne ko? Na'am? Yawa, 38 ko? Da bakwai ba? Yawwa, za mu tashi da takwas ba? Yawwa, inda muka kwana da bakwai za mu tashi kuma aya ta 38 cikin Suratul Hajji ko? Inda Ubangiji Subhanahu wataala yake cewa inna Allaha yudafi'u anil ladina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل كوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقادرون.
Ubangiji Subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu inna Allaha la yuhibbu kulla kawanin kafur. Uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasarihim laqadir. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce inna Allaha, lallai Allah, yudafi'u anil ladina amanu, ay gawa'ilil mushrikina. Ubangiji yana turewa musulmi makirci da ɓacin rai kala daban-daban wanda kafirai suke kulla musu. Inna Allaha, lallai Ubangiji, la yuhibbu, ya'ani yu'aqibu, zai azaba ga kulla kawanin, ga dukkan wanda yake cin amana, kafurin, mai kafircewa, li ni'imatihi ta'ala, ga ni'imar Ubangiji. Abinda ake nufi da kulla kawanin fi awamirihi wa nawahihi, wanda yake cin amana cikin abinda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya umarce shi da yayi, da kuma wanda yake cin amana cikin abinda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hane shi. Kafurin kuma wanda ya kafirce li ni'matihi, ga ni'imomin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Idan baka san wanda suka yi wannan aikin ba, humul mushrikuna, su ne kafirai. Alma'ana, abinda Allah yake nufi da la yuhibbu ɗin can ba baya so bane, ya'ani yu'aqibuhum, zai wa masu irin wannan aikin azaba. Da baya son su ma kwata-kwata ba zai yi su ba. Uzina, an yi izini, lillazina, ga waɗannan, yuqataluna almu'minina, waɗanda suka yaƙi muminai, an yuqatilu, su ma su yaƙe su. Wa hadhihi awwalu ayatin, wannan ita ce farkon ayan nazalat da ta sauka fil jihadi, wajen baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya ɗauki mataki na ainihin wato kare kansa ga kafirai. Bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya hanehi a cikin ayoyi wajen 70 da wani abu, wanda yake cewa kada ya ɗauki kariya, shi zai kare shi. Daga nan kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce ya ba shi dama ya kare kan shi. Don haka kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara 63 da ya a duniya ya yada musulunci, a cikin shekara 23 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama he bai yaƙi ko ɗaya ba. Duk inda ka ga manzon Allah ya je, to ya je kare kansa ne. Yawwa, kariyar kansa ya je, kariyar kansa ya je. Da a ce waɗannan mutane ɗin da aka kawo musu ayoyi na cewa su miƙa wuya su musulunta, sun miƙa wuya sun musulunta, shikenan. Abu na biyu, bayan an ƙyale su, Allah ya saukar da la ikraha fid din, babu tilas a addini. To sai ya zamanto kuma suna tewa manzon Allah kulle-kulle na makirci. Ya za a yi su ga gwamnatin manzon Allah ta tafiye, babu shi, babu maganan musulunci. To daga nan ne fa Allah ya ce ya masa izini Ya kare kansa. Bi annahum, ai bi sababi annahum, saboda dalilin cewa su zulimu, an zalunce su, zulmal kafiri na iyahum, zaluncin da kafirai suka yi gare su. In ba ku manta ba, can baya mun baro wani sahabi wanda wuta aka kunna aka saka shi a ciki, yana ihu yana komai, man jikinsa ne ya kashe wuta ɗin, ma'ana haka suka ƙone shi. Mahaifiyarsa kuma haka suka kama ta, suka ɗaura ƙafarta a jikin wannan raƙumi, wannan ƙafar a jikin wancan. Abu Jahal ya zo ya buga mata mashi a gabanta ta mutu, wai saboda kawai sun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wa inna Allaha, lallai Ubangiji, ala nasarihim, bisa taimakon muminai, laƙadirun, wallahi mai iko ne. Idan baka san waɗanda aka zalunta ba, hum, su ne allazina
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Idan baka san waɗanda aka zalunta ba, humul lazina, su ne waɗannan, ukhriju min diyarihim, da aka fitar da su daga gidajensu, bi gairi haqqin fil ikhraji, ba tare da sun cancanci a fitar da su ba. Ma akhruju, ba a fitar da su ba, illa an yaqulu bi qawlihim rabbuna Allah, an fitar da su ne dan sun ce Allah shine ubangijinsu, wahaduhu, sun kadaita Allah. Wa hadhal qawlu, wannan magana din haka ita ce ta zamanto kuma wajibi, ita ce gaskiya. Fal ikiraju, ma'ana faɗin wannan kalmar shine gaskiya. Fal ikiraju bihi, dan mutum ya faɗi wannan kalmar kuma ka fitar da hi, ikirajun bi ghairi haqqin, ka fitar da shi ne ba akan gaskiya ba. Domin wa ma adal islam fa huwa kufurun, duk abin da ba musulunci ba ne kafirci ne. Walaula daf'ullahi nasa barahum bi bari, in ba dan kiyayewa ta Ubangiji subhanahu wata'ala ba, yana turewa abin da ainihin wato kafirai suke kullawa musulmi, shine ba'arahum bi ba'arin lahuddimat bitashdidi da taksir, ko da gaba ɗaya dukkan wani gurin bauta da Ubangiji subhanahu wata'ala, ko kuma bitakhfifi, ko kuma lahudimat. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da dukkan wani sawami'u shine lin ruhban, gurin bauta na ainihin wato malaman Yahudu, da huddimat, da ta rushe. Wa biya'un aika isul lil yahud, da cocina na Yahudawa da sun rushe. Wa salawatun kana isul lil yahud, abubuwa ko gurin ibada na Yahudu da sun rushe. Waɗannan abubuwa guda uku bil ibraniyati, da yare ne na Ibraniyanci. Wa masajidu lil muslimina, da kuma masallatai na musulmi, yuzkaru fiha ai al mawari'ul mazkuratu, waɗannan guraren da muka ambata ana ambatan ismullahi kathiran, ana ambatan sunan Allah ne da yawa. Me dalilin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba don kiyayewarsa ba gurin bauta na Yahudawa da na malamansu da na Nasara da na musulmi da ya rushe? Ana magana ne tun lokacin kafin su baddala Linjila da Attaura, suna kan addini irin na Annabi Musa, suna kan addini irin na Annabi Isa alaihi salam. Watan qadiwul ibadat, da ibada ta yanke, bi kharabiha, da rushewar guraren nan. Wala yansuranna Allahu, wallahi Allah zai taimaki manyan suruhu, wanda ya taimaki addininsa. Inna Allaha, lallai Ubangiji, laqawiyyun ala khalqihi, wallahi mai ƙarfi ne, mabuwayi ne, mai iko ne, azizun mani'in, Mai kiyayewa ne fi sultanihi, a cikin ikonsa, wa ƙudratihi, da ainihin wato ikonsa dai.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, allazina su ne waɗannan, in makkannahum fil ardi, idan muka tabbatar da su a nan bayan ƙasa, bi nasrihim, muka taimake su, ala aduwwihim, bisa maƙiyansu, aqamus salata, za su tsai da sallah, ya'tuna biha bi huquqiha, za su zo da ita da haƙoƙinta, wa atawuz zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, sannan za su dinga umarni da kyakkyawa, wa nahau anil munkar, za su dinga hani ga mummuna. Jawabu sharɗi huwa jawabuhu silatul mawsul, ko shine abin da aka sadar. Wa yuqaddiru qablahu hum mubtada'un, sai ya zamanto mubtada'i ne abin da aka fara. Walillahi aqibatul umur, ay almarji'u, ko kuma ƙarshen gida, ilaihi marji'aha fil akhirati, makoma ta ƙarshe na ga Allah. Wanda ya yi musulunci da wanda ya yi kafirci gaba ɗaya dai za a tarkata kuma a koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura gaba ɗaya na ga Allah, shine almarji'u fil akhirati, komawa lahira. Wa in yukazzibuka, hadha tasliyatun linnabi sallallahu alaihi wasallama, wannan lallashi ne ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce kar ka damu, wa in yukazzibuka, ko da sun ƙaryata ka, faqad kazzabat qablahum qaumu nuhin wa adun wa Thamud. Kafin kai akwai mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi, amma da Allah ya tashi nan sai ya ce faqad kazzabat, sai aka yi ta'anisin qaum, ko sai ya zamanto an mai da su mata, saboda me? Bil i'tibaril ma'ana, saboda kula da ma'ana din. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata shi, wa adun, adawa sun ƙaryata annabi Hudu, wa Thamud, samudawa sun ƙaryata annabi Saleh. Don haka ba kai ne farkon ƙaryatawa ba. Wa qaumi Ibrahim, mutanen annabi Ibrahim ma wanda suka yi zamani da Namaruzu, su ma sun ƙaryata shi har suka kunna wuta suka saka shi a ciki. Wa qaumu Lut, haka nan ma mutanen annabi Ludu su ma sun ƙaryata shi. Amma wa ashabu Madiyan, haka nan ma qaumu Shu'aibin su ma sun ƙaryata shi. Wa kuzziba Musa, ay kazzabahu al-qibdu la qaumuhu bani Isra'il. Mutanen Kibdawa shine kabilar Fir'auna kenan, sun ƙaryata annabi Musa, ba bani Isra'ila ba ne mutanen annabi Musa suka ƙaryata shi. Ai kazzaba haula'i rusuluhum, wayancan annabawa da muka lissafo maka annabi Muhammadu, muke labarta maka labarin su, duk al'umma su sun ƙaryata su. Falaka uswatun bihim, kana da abun koyi a gare su. Fa amlaitu, Allah ya ce fa amhaltuhum bit ta'khir, sai muka yi musu jinkiri, lilladina kafaru, ga waɗanda suka kafirce, al'iqaba lahum, muka yi musu jinkiri na uquba, summa akaltuhum bil azabi, sannan muka riƙe su da azaba. Fa kaifa kana nakir, ai inkari alaihim, yaya suka gani wannan musu da suke na cewa ba za mu azabtar da su ba, ba za a kama su da azaba ba, bi takazibihim rusul, ko sun ƙaryata ma'aikai, bi ihlakihim, halaka su muka yi. Wal istifham litaqrir, wannan tambaya ce amma ta tabbatarwa. Huwa waqi'un mawqu'ahu, Ta afka gurin afkawarta. Faka ayyi.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, baka ayyin aikam kasirun da yawa min ƙaryatin daga ainihin wato garuruwa manya-manya, uridu a ai a halaknaha muka halakar da ita, wa fi qira'atin a halaktuha na halakata. Wa hiya zalimatun ai ahluha bil kufri bi kufrihim, cewa mutanen alƙarya ɗin sun zalunci kawunansu da kafirci, shine mun ce su bari sun ƙi su bari, mun ce su yi sun ƙi su yi, mun turo musu annabi sun ƙi su bihi. Wa hiya khawiyatun, sai ga ta saqidatun ala urushiha, duk ta rushe, mun rusa ta. Wa kam min bi'irin, da yawa rijiya, mu'addalatin muka batta matrukatin bi mauti ahliha, ba kowa saboda mutanen da za su zo rijiyar su ebi ruwa mun halaka su. Wa ƙasarin, haka nan ma gine-gine, mashidin rafi'un khalin bi mauti ahliha, muka bar shi wanda yake maɗaukaki, gine-gine ne benaye, amma gaba ɗaya sun riga sun lalace saboda mutanen cikin benayen mun kashe su. Mun yi wannan ne saboda me? Mun turo musu annabawa sun ƙi su ba da gaskiya da su, wasu annabawan ma har mutanensu ma ƙoƙarin kashe su suka yi, wasu ma kashe su aka yi. A falam yasiru fil ardi, shin wai kafaran Makka ba sa yin tafiya ne, ba sa balaguro ne? Fatakuna lahum qulubun, sai ya kasantu a gare su zuciya, ya aqiluna biha, su hankalta ma nazala bil mukazzibina, abinda ya sauka ga masu ƙaryata ma'aikai qablahum kafin su. Aw azanun yasma'una biha, shin ba su da kunnuwa ne waɗanda suke ji ikbaruhum, labarai, bil ihlakin, da halaka mutanen da muka yi, wa karabi diyari, da kuma rushe gidaje da muka yi, ba ya atabiru, sai su lura. Shin ba sa yin balaguro? Ai suna balaguro, suna gani daga Makka zuwa Sham, suna ganin guraren da muka rurrusa na Adawa da Samudawa. Fa innaha, ai fa innaha alqissatu, yanda labarin yake, la ta'amal absaru, wanda baya gani da ƙwayar ido ba shine makaho ba, walakin ta'amal qulubul latifi sudur, wanda zuciyarsa ta makance shine makaho a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Ta'kidun, ƙarfafa magana ne.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana, wa yasta'jilunaka bil azabi, suna neman da kai gaggawar kawo musu azaba. Walan yukhlifa Allahu wa'dahu, shi ku Allah baya saba alƙawari, bi inzalil azabi, da saukar da azaba, fa anjazahu, sai ya zartar da wannan alƙawarin nasa yawma Badrin, ranar Badar. Suka ebi kashinsu a hannu, ga su da yawa amma yawan bai musu amfani ba. Ga musulmi 'yan kaɗan, amma kuma kaɗan ɗin sai ta zamanto da ƙarfin ikon Ubangiji subhanahu wata'ala sun yi fata-fata da kafirai, har sai da ta kai ta kawo sahabi ma wanda bai je Badar ba ma kaman gani ake kaman a sojan Najeriya ne a ce ba a yaƙin Biyafara da kai ba. Akwai Sayyidina Usmanu Bai samu ya halarci Badar ba. Lokacin da Badar ɗin ta zo, ya zamanto matarsa a gidan manzo Allah ba ta jin daɗi. Manzo Allah ya ce ka zauna ka kula da sha'anin iyalinka tunda ba su da lafiya. Amma fa yana gida a zaune, amma zuciyar tana can. Yana gida a zaune, amma zuciyar kuma tana Badar. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi abin da bai sanar da wani abin halitta ba. Shi kuma yana Badar ɗin, kuma aka nuna masa halin da Sayyidina Usman yake ciki na irin damuwa da bai samu ya je Badar ba. Sai da Annabi Muhammadu ya ɗaga hannayensa masu albarka ya ce, Ubangiji ka shaida, Usmanu bai samu damar zuwa Badar ba saboda wani dalili, amma wannan hannun hannun Usman ne. To ko Badar ɗin ka je baka isa ka kai wannan hannun ba. To shi sa duk wanda zai wa Sayyidina Usman kurin cewa ai baka je Badar ba, ya ce ai ni na fi ƙarfin wanda ya je Badar. Hannun manzo Allah ya ce hannuna ne? To me kake so kuma? Kai da ka je Badar ɗin baka isa ka kai wannan hannun da manzon Allah ya ce hannun Usman, Allah ka heda wannan hannun Usman. Bai zo ba an je masa. To suna gaggawar cewa wai ka kawo musu azaba, Allah ya ce ka bar su, walan yukhlifa Allahu wa'adahu. Allah baya saba alƙawari bi inzalil azabi, idan ya ce zai saukar da azaba ɗin zai saukar da ita, amma ko me za ku yi kuma zai bari sai lokacin yayi. Fa anjazahu, sai ya zartar da wannan saukar da azaba ɗin yawma Badrin, ranar Badar. Wa inna yawman inda rabbika min ayyamil akirati, awa 24 ta lahira, bi sababil azabi, saboda tsananin azaba da kafiri zai gani, wallahi daidai take ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 take ta nan duniya. Mimma ta'udduna, abin da kuke lissafawa. Kwana ɗaya na lahira tak wanda mutum kafiri zai yi a wuta daidai yake da shekara 1000 a nan gidan duniya. Wuta ce fa, kai fa za ka yi guga ka zubar da gawayin ya kusa cinyewa, toka ta lulluɓe shi, amma in ka taka har ƙwaƙwalwarka kake ji. Kuma kai ka zubar da abin amma hauhi kake ji ko. To ina kuma da wutar da Allah ya sa aka hura ta wajen shekara 3000 tana fara, aka shekara 1000 ana kunna ta sai da ta zama fara sol, hatta abiyarat. Mala'ikun da suke kunna ta suka zo suka gaya wa Allah, suka ce Allah, wuta fa ta zugu. Ya ce ku ci gaba da zuga ta da shaura. Suka ziga ta, suka ziga ta, hatta ahamarat, sai da ta yi ja shekara 1000. Suka zo suka ce wuta ta zugu. Allah ya ce ku ci gaba da shaura. Sai da suka yi shekara 1000 suna zuga ta, hatta aswadat, sai da ta yi baki irin. Al'ana hiya muslimatun sauda, a yanzu wutar tana nan baki irin. Shi sa ita wutar lahira ko hayaki ba ta yi kwata-kwata, ba irin wutar duniya ba ce, ba irin wutar duniya ba ce. Lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce da Annabi Adamu ya fito nan ya zo ya yi noma har ya kai ga cin abinci, ya yi azumi, ga an nuna masa yadda zai gurasa ya yi, amma kuma ba wutar da za a gasa gurasa. Haka Allah ya tura mala'ika Jibrilu ya ce ya je wajen Maliku ya karɓo wuta ‘yar kaɗan ya kawo wa Annabi Adamu ya gasa ita wannan gurasa ɗin. Mala'ika Jibrilu yana zuwa ya ce Allah ne ya turo ni, ya ce ka bani wuta zan kai wa Annabi Adamu zai yi amfani da ita. Sai ya ce to oga, wutar kamar gwargwadon ya zan baka? Ya ce a'a, ka bani kar ta wuce kamar ƙwayar dabino.
Na'am.
Ya gaya wa mala'ika Maliku. Maliku ya ce wallahi Jibrilu, idan na ɗauko kamar ƙwayar dabino Wuta na baka, ya ce wallahi saman bakwai da ƙasan bakwai ita narki. Ya ce kai, ya ce to ba ni kamar tsagin dabino. Ya ce oga, idan na baka kamar tsagin dabino, ya ce wallahi duk wani ruwa da yake nan duniya, ya ce kaf ya kafe. Ya ce kai, ya ce to bari in je in tambayo ya za ka bani wutar. Sai da ya je Allah ya gwargwada masa, ya ce ka ce ya baka ita kamar ƙwayar zarra, ƙwayar ciyawa. Haka ita ma da ya ɗauko a hakan ya bashi. Allah ya ce ba fa kai masa za ka yi ba. Duk wasu manyan koguna sai da aka je aka wanke wannan wutar, duk kogin da aka wanke wutar ta ya zama ya yi zafi, sai da ya wanke ta wajen kogi bakwai. A hakan ma ya ce in ka je ba annaba Adamun za ka kai ba, ka samu dutsen da ya fi kowane dutse girma sai ka aje ta a kai. Ya aje wuta ɗin a dutsen da ya fi kowanne kamar ƙwayar zarra ɗin da wancan wanke-wanke da ake mata, amma ana ajewa dutsen ya narke, da ta ƙasa sai da ta koma ta haɗu da ‘yan uwarta, ta ce nan duniya ba ta ga gurin zama ba, yanzu duk wannan gidan na rodi da ina ne duk gaba ɗaya hayaƙin wutar lahira. Amma dan jahilci ka ji mutum ya ce wai a cire kowa ma a saka shi. Ba sai an cire kowa ba ma. Kai ka taɓa gani ko a nan gidan duniya ka taɓa gani gidan yara an ce ba guri? Wannan fa mutum ne ya yi fa. A ce ka yi laifi an rasa inda za a aje ka, to balantana kuma kurkukun Allah. Mutum ya kiyayi kanshi da Allah, lamarin Allah ba lamarin wasa ba ne. Mutum ba zai tabbatar da girman Allah ba he ranar da ya mutu. To a nan zai gane a duk Allah Allah ɗin da ake cewa ma wanda ma yake maka sallah yana Allahu Akbar, cewa kake liman, wallahi baka san girman Allah ba. Kai da ka mutu kai ka san wane ne Allah. To kwana ɗaya na lahira ka alfi sanatin daidai yake da shekara 1000 ta nan gidan duniya. Wa ka'ayyin, kam da yawa, min ƙaryatin, daga ainihin wato garuruwa alƙarya, amlaitu laha, Allah ya ce muka yi mata jirkiri, wa hiya zalimatun ai ahluha, mutanen alƙarya ɗin gashi kafiratun, kafira ce, summa akastuha, sai muka yi mata jinkiri, sannan kuma sai muka riƙe ta da azaba. Wa ilayyal masir, almarji'u hiya, makoma dama gare mu take. Wanda ya aikata alkhairi makomar shi wajen Allah ne, wanda ya aikata sharri shi ma makomarsa wajen Allah ne. Ƙul, ka gaya musu.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Na'am.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Allah ya ce ƙul, ka gaya musu annan Muhammadu, ya ayyuhan nasu, ya ahlu Makkata wa gairihim, ya ku kafiran Maka da wasunsu, innama, lalle ku sani, innama sha'anu, yanda sha'anin yake, ana lakum nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne a gare ku, bayyinul inzari, gargaɗi kuma a sarari. Wa ana bashirun, sannan kuma ni mai albishir ne, bil mu'minina, ga muminai. Kamar kana tambayar Ubangiji subhanahu wa ta'ala menene abin da za a bai wa su waɗanda suka ba da gaskiya da manzan Allah waɗanda ake musu albishir, menene kuma abin da za a baiwa ko kuma za su samu waɗanda suka bijire wa umarnin manzan Allah. Ya ce fallazina amanu, kaga waɗanda suka ba da gaskiya, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, lahum magfiratun minaz zunubi, suna da gafara daga dukkan wani sabo da suka aikata kafin ba da gaskiya. Wa rizqun karimun, suna da arziki mai girma, huwal jannatu, hine aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Wallazina sa'au fi ayatina alquran, wanda kuma suke aiki Wajen ainihin wato ɓata ayoyinmu na Alƙur'ani. Yazunnuna mu'ajizina, shin yanzu suna zaton cewa za su iya tsere mana? Manittiba'in nabi, waɗanda suke bin manzon Allah, yansibunahum, suna danganta su ilal ajazi, cewa duk wanda yake bin manzon Allah talakawa ne wanda ba su da komai, su ne suke bin manzon Allah. Don haka su kuma mawadata ne, inda a ce ba akan daidai suke ba, da Allah ba zai ba su dukiya ba. Da a ce wayancan sahabban manzon Allah ɗin akan daidai suke, da su Allah zai baiwa wadata. Shi kuma Allah ya ce a'a, aini ne Arrahamanu mai kyauta a duniya, zai bai kowa in dai a nan gidan duniya ne, kowa ma Allah sai ya kawo ya bashi, da kafiri da mumini, da wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba. In ya so ya yi wa mutum istidraji ma, sai ya fi baiwa wanda yake saɓan shi. Sai ka ga in baka san Allah ba, ka ga kamar Allah tsoron wancan yake yi. Ina istidraji ne kawai, tanadi ne, soyayya ce irin ta ragon layya. Ka tirke shi, kai ne allura, kai ne dusa, dusar da za ka bashi ma he ka zo ka zauna ka tsince, ka tsince, ka tsince. Su kuma yancan kana kora su su je su ci abinci a saura, wata ran su koshi, wata ran ba su koshi ba, ka zo ka share masa gurin, in ka ga rana ka sa komai. Amma daga sallah ta zo kuma, to waɗancan ahe wanda suke tafiya saura, ta nan za su gane ahe ka fi son su. Ga ranar da yana ji yana gani kuma wannan duk abin da ake masa, to kuma ƙarshen ranar kuma wuƙa ce za ta shiga tsakaninku da shi. To shine istidraji. Allah yana yi wa kafirai istidraji, sai ya ba su komai, kawai yana kula da su ne kafin kwana ya ƙare. Daga lokacin da aka ce kwana ya ƙare kuma, to shi kenan, yadda ka san ba su taɓa jin wani daɗi a duniya ba, haka kuma za su je su haɗu da Ubangiji Subhanahu wata'ala. Wayas bidunahum anil imani, suna ainihin wato ƙoƙarin waɗancan su ga sun ɓata su, sun jinkirtar da su daga barin ba da imani da Annabi Muhammadu, aw muqaddirina ajazana anhum, ko kuma suna ganin cewa ba za mu iya kama su ba. Wa fi qira'atin mu'ajizina ay musabiqina, cewa masu tserewa ne lana a gare mu. Ina ayazunnuna an yafutana, yanzu suna tsammanin za su iya tsere mana, bi inkarihimul ba'as, da suke cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, wal iqab, ba za a yi azaba ba. Suna ga faɗin hakan zai sa a fasa tashin alkiyama, a fase musu azaba. Yanzu duk masu irin wannan faɗe-faɗen suna ina? Babu, duk gaba ɗaya sai dai labarinsu kawai a cikin Alƙur'ani. Yanzu sun je sun haɗu da Allah. Duk mutumin da za a ce zai bacci, in an ce a ina numfashinka yake, kai ma baka sani ba. In an ce yaushe kai bacci, ka faɗi lokacin da bacci ya ɗauke ka, kai ma he dai ka ji kana bacci. To yanzu wannan ne zai iya cewa ba za a yi mar wani abu ba, wanda bai san kanshi ba? Ula'ika ashabul jahim. Allah ya ce to irin waɗannan su kuma su ne ma'abota wutar jahannama. Idan sun shiga kuma, in sun shiga wutar babu fita. Ba mu turo ka ba.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان، إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان، فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Ubangiji Subhanahu wata'ala yana so ya nuna mana wani abu a cikin wannan ayoyi da aka karanta yanzu, tun daga wa ma arsalna min qablika min rasulin.
Abinda waɗannan ayoyi suke so su nuna mana, akwai tafsirai daban-daban wanda duniyar musulunci take amfani da su, wanda za ka ji a ƙawalun maganganu zantuka daban-daban. Za ka ji maganganu zantuka daban-daban. Ba komai ne ya sa wani lokacin muka fi amfani da shi wannan tafsirin na Sawi ba, saboda abu ne wanda yake kaman ya fi yawa a hannun mutane. Sannan malamanmu misali musamman na nan Malikawa yana daga tafsiri na gaba-gaba wanda suke amfani da shi. Idan wani lokacin aka ce za a saka wani tafsiri ɗin, sai ka ga samun kuɗin da za a mallake shi sai ya zama aiki. Shi yasa aka fi amfani da shi wannan. Akwai mai 01, akwai mai 02, akwai mai 03, akwai mai 06. Wanda misali mai 06n baya wuce misali naira 50,000. Kaga akwai wanda misali tafsirin ne ya fi maganan 100,000. Shi yasa aka fi amfani da wannan. To abinda wannan ayoyi za mu ji a ciki sosai, mu kwantar da hankalinmu, mu fahimci abinda ayoyin suke ciki. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu turo ba kafin zuwanka Annabi Muhammadu. In aka ce rasulin shine huwa nabiyin am umira bitabligh, annabi wanda aka ce yayi wa'azi shine rasulin. Wala nabiyin, ba mu turo wani annabi ba, shi kuma annabi wanda ba mursali ba ne. Ai lam yi umar bitabali, kaji ko, wanda shi kuma ba a ce ya isar da sako ba. Illa idza tamanna alqa shaydanu fi umniyatihi, face kowane irin annabi ne mursali sai shaidan ya yi burin ina ma daga cikin wahayi da Allah yake masa ya samu sa'a shi ma ya jefa wani abu nashi a cikin wannan wahayin da aka yi wa wannan annabin. Fi umniyatihi ai fi qira'atihi. Abinda yasa aka ce umniyatihi qira'atihi ne, ai umniya shine buri. Saboda shi kullum mai karatun Alƙur'ani yana buƙata idan ya zo kan aya wacce aya ce ta rahama, to yana so wannan rahamar Allah ya bashi ita. Idan kuma ya zo aya ta azaba, yana so Allah ya nesanta shi da ita wannan azaba ɗin. Shi sa ake cewa da karatu umniya, shi ne abin da mutum yake buri. To babu wani annabi da muka turo mursali face sai shaiɗan yana yin kutse cikin shi wannan karatun wannan annabi ɗin. Ma laisa minal qur'ani, sai ya ɗauko abin da ba ƙur'ani ba ne, mimma yardahul mursal ilaihim, abin da wai ma'aikan za su yadda da shi. Wa qad qara'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi suratin najmi bi majalisin min Quraish. Manzon Allah ya karanta suratun Najm a kuma gurin tare yake da Qurayshawa a majalisi ɗin a zaune. Ba'ada a fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata thalisatal ukra alakumuz zakru wa lahul unsa, fa ilqa'i shaytanu ala lisanihi, ko shine bi ilqa'i shaytan ala lisanihi min gairi ilmihi sallallahu alaihi wasallama bihi. Wannan maganar cewa shaiɗan ya jefa wa manzon Allah wasu kalmomi wanda ba sa daga cikin Alƙur'ani shine muhallin shahidi. Abinda wai shaiɗan ɗin ya jefa shine tilkal garani ƙulƙula wa inna shafa'atuhunna laturajji. Waɗannan kalmomin su ne abinda shaiɗan ya jefa. Sai wasu malaman suka ce ya jefa su ne ga harshen mai tsira da amincin Allah. Su kuma waɗannan kafirai da suka ji manzo Allah ya ce abinda suke nufi da garanik su ne wasu fararen tsuntsaye ne masu dogon wuya. Wai saboda dogon tashi da suke yi sai suke danganta gumakansu da irin wannan Cewa waɗannan gumaka ɗin za su cece su a wajen Allah. Sai aka ce wai manzon Allah ya maimaita wannan maganar a gabansu yana cikin karatun Wan Najmi Iza Hawa, ya ce tilkal garani ula wa inna shafa'atuhunna laturji, kamar waɗancan abubuwa ne masu daraja, cetonsu abin tsammani ne. Sai aka ce wai manzon Allah ne ya faɗi wannan lokacin da yake karatu. Su kuma da suka ji manzon Allah kamar ya yabi gumakansu, fafarihu bizalika, sai suka ji daɗi, suka yi farin ciki akan haka. Amma ina, kwata-kwata wannan hadisin ƙarya ne, ba shi da nasaba da Annabi Muhammadu, ba shi da nasaba da manzon Allah. Babu ta yadda za a ce manzon Allah yana karatun Alƙur'ani kuma shaiɗan ya zo ya kutso masa da wani abu cikin karatun Alƙur'ani ɗin har ya yabi gumaka a ciki. Ba zai yiwu ba, saboda idan ku aka yi haka, to shikenan waccan ayar da Allah ya ce illa manirtara min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, to shikenan an tahe ta daga aiki kenan. Sannan kuma ita tana nan tana ci gaba da aikinta. Allah ya ce babu wani ma'aiki da muka turo fato sai mun haɗo shi da mala'iku wanda za su dinga kiyaye shi gaban shi da bayan shi. Idan muka yi wahayi, to idan shaiɗan ya zo, wasu malaman sun ce Allah yana iya.